Ai kwaɗo bai ƙara cewa komai ba, sai kawai yayi ta hura wutar nan har sai da tsaka ta tsallamo cikin wannan garwashi. Duk da cewa tsaka ta tsira da ranta, amma har yanzu in ka ganta zaka ga jikinta akwai dishi-dishin ƙuna. Daga nan sai tsaka ta yi ta yaɗawa a cikin gari cewa wai wannan shashashan kwaɗon yana ƙyashin ta iya hawa bishiya, kawai ya watsa mata garwashi yayin take hutawa. Nan da nan aka haɗa gangamin neman kwaɗo don a koya masa hankali. Take sauran dabbobi suka fita neman kwaɗo cikin fushi, shi ko kwaɗo sai ya ɓuya a gidan hawainiya, wanda wani babban boka ne wanda kowa ke jin tsoronsa. Sai kwaɗo ya faɗa masa gaskiyar abin da ya faru, sannan ya roƙe shi. Kwaɗo ya ce, "Don Allah hawainiya, ina roƙonka ka taimake ni, ba zan iya kare kaina daga sharrin wa'annan dabbobi ba." Hawainiya sai ya tausaya wa kwaɗo, ya kuma haɗa masa wani magani, sannan ya ce masa ya sha. Hawainiya ya ce, "Wannan maganin zai sa ka ji wani irin ƙarfi ya zo maka, ka sha, amma bisa sharaɗin ba za ka cutar da kowa ba." Kwaɗo ya ce, "Na yi maka alƙawarin ba zan cutar da kowa ba." Wannan shine alƙawarin da kwaɗo ya yi.